Asiri ya tonu. Yanzu yanzun asirin wata budurwa ya tonu bayan saurayinta ya saki bidiyon tsiraicinta. Kamar dai yadda kuke gani, wannan hoton budurwar ne a bayana. Ita dai wannan budurwa, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta daga jiya zuwa yau zai ga lallai hotunanta suna ta yawo, wanda kuma abin da ya jawo haka shine bayan wani saurayinta ya saki wannan faifai bidiyo na tsiraicinta, wanda kuma ita budurwan lalle bata san an ɗauki wannan faifan bidiyon ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci mata akan fito a yi wa'azi a gaya musu gaskiya, lallai su guji zuwa ɗakin samari ko kuma ɗakin otal. Na farko sun tabbatar da cewar wannan ba abu ne mai kyau ba, to amma mafi yawanci abin da ke kai su ga faɗawa halaka shine ɗan kuɗin da za a ba su wanda bai taka kara ya karya ba, shine ake ruɗar su da shi. Kuma daga nan haka har sai mutum ya je ya fasikanci da su, a ƙarshe kuma ya ɗauki faifan bidiyo ba tare da sun sani ba saboda cin amana, sannan ya zo ya saki a kafafen sada zumunta. Wanda yanzu da zaran idan mace tana social media da ta ɗan yi abu kaɗan, sai ka ga an ɗauko wannan faifan bidiyo ana mata barazana da shi, ana cewa ‘yar iska ce. Kuma abin da zai baka haushi shine su fa wanda za su fito suna ce mata ‘yar iska, su ma ‘yan iskan ne, domin su ne suke kallon bidiyon tsiraicin. To amma kuma za ka ga sun fito suna mata gori kuma suna zaginta, inda har ma za ka ji wasu suna iƙirarin cewar lalle suna da wannan faifan bidiyo, sannan kuma za ka ji sun ce ma faifan bidiyon suna saidawa ne. Abin da ke faruwa kenan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Su dai mata irin haka, musamman jaruman TikTok, an sha ganin faifan bidiyon su a kafafen sada zumunta, wanda wani lokaci ma saboda renin wayo da renin hankali, in an saki faifan bidiyo irin haka sai ka ga sun fito suna kuka, suna nuna cewar lallai sun yi nadamar abin da suka aikata, wanda kuma tun kafin su aikata wannan abu dama sun san cewar wannan abu ba mai kyau ba ne suka aikata. Sannan ko da wani lokaci za ka ga ana ba su shawara cewar lallai su je su yi aure, to amma kuma ba za su taɓa karɓar wannan shawarar ba, inda za ka ga wasu ma ko da sun yi auren lallai ba za su haƙura ba. Za ka ga da auren su amma kuma suna zuwa ɗakin samarinsu, wanda ko ka ga da ce mace ce haka, to kwanda tun gura ce lallai ba ta yi auren ba, domin kada rigiman ya zamo mata biyu. Ga rigima da mijinta kuma ga kuma rigima da saurayi, kaga abin ya zama biyu kenan. Kwanda lalle a ce ta tsaya ɗaya, in miji gare ta tana da miji, in kuma saurayin gare ta kaga tana da saurayin ne. Domin duk irin wannan faifan bidiyon za ka ga ya fita, ba za ka taɓa jin an ce mutum ya auri mace ne ba ya saki irin wannan faifan bidiyo, saboda ya san cewar in dai ya auri mace ne ya saki irin wannan faifan bidiyon nata, to ya tabbatar da cewar in an kama shi ƙila in ya tafi gidan yari ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Mafi yawanci dama irin wannan faifan bidiyon da kake gani ana saki, to lallai faifan bidiyo ne wanda aka je aka biya ta kuɗi aka zina da ita. To irin wannan fayafayen bidiyon za ka ga shi ne ake saki. Kuma duk mai bibiyan shafin TikTok musamman ya san jaruman TikTok yanda ake sakin fayafayen bidiyo irin nasu irin haka, wanda wani lokaci za ka ga wajen faɗace-faɗacen su ne suke zuwa sai a zaƙulo wannan faifan bidiyo a sake shi, inda kuma wasu za ka ga yasu yasu ne, wani zai dinga bin diddigin sai ya ci mutuncin wani, musamman zai biya kuɗi a dinga bibiyar ka har cikin gidanka domin a tabbatar da cewa an samu wannan faifan bidiyo kai baka sani ba, a fito da shi a yaɗa a tozarta ka. Abin da zai baka haushi, Allah ya riga ya rufa ma asiri, amma kuma wani ɗan iska shi yana nan yana bibiyan ka, wai shi dole sai ya tona maka asiri saboda tsabar san rai da mutanenmu suke fama da shi. Babu yadda za a yi duk mutumin da Allah ya rufa mai asiri ka ce wai kai zaka tona masa asiri. In kai baka tona masa asiri ba, to lalle a ƙarshe kai asirin ka zai tonu. Kuma mafi yawanci yaudarar da ake yi ma mata shine, na farko mutum zai gansu a kafafen sada zumunta ya nuna cewa lalle yana son su, wani sai ya dinga ɗauko kuɗi miliyan 2, miliyan 3 yana ba yarinya, yana kashe mata kuɗi, kai wani har miliyan 10 ma in yana da halin kuɗi zai iya tura mata. Kuma duk wannan hidima da za ka ga yana yi mata ba dan Allah ne ba, kuma ba auren ta zai yi ba, domin inda auren ta zai yi ni na tabbatar miliyan 5 ma ya ishe ya aure ta. To amma sai ka ga bai inda auren ta zai ba zai iya bata wannan kuɗi ba, saboda akwai wata buƙata da yake so cimmawa. Idan ya gama bata wannan kuɗi ta riga ta saki jiki da shi, a ƙarshen ya samu wannan faifan bidiyo. To wani lokaci kuma wannan faifan bidiyon da ya samu yana yana lissafi, in ya kashe mata miliyan 10 ne, to a ƙarshe shi sai ya karɓi miliyan 20 a hannunta, inda zai dinga mata barazana in ta sake ta magana wannan faifan bidiyo zai sake shi a kafafen sada zumunta, don haka ta bashi miliyan kaza, ta nemo wannan kuɗi ta bashi, haka zai dinga tatsarsa. Kuma irin wannan masu riƙe faifan bidiyo.
A matsayin makami, to sun fi 'yan ta'adda ta'addanci, domin shi ɗan garkuwa da mutane in ya riga ya kama ka sau ɗaya aka ɗauki wannan kuɗin fansa aka bashi, to ƙila ma har abada ba zai sake ganin ka ba. Shi ko wannan mai bidiyon tsiraici zai riƙe shi ne kullum ya dinga karɓa a hannunka tun kana iyawa har ka kai baka iyawa. Wani lokaci ma sai ka ga in an samu mace mai tsoro har bashi sai ta haɗa ta ci, ita dai wai kar asirin ta ya tonu. To idan ka san cewar kai baka son ka yi abu da asirin ka zai tonu, to tun guri sai ka kiyaye irin wannan faifan bidiyo da kuke ɗauka kuna tura ma samari. Kaga daga yanzu sai ku daina, tunda abun nan an yi shi yanzu a kafafen sada zumunta ya fi ƙarfin a ƙirga ka ce lalle ga iya wanda aka yi mawa, kai baka isa ba. Kuma wannan abun idan ba ku manta ba, an taɓa samun wata 'yar wasan Hausa wacce dama ita ce aka fara jin wadda ta fara yin wannan abu tun shekaru baya da suka wuce, lokacin ma babu waya sosai, kusan shekaru 20. Lallai tun daga kanta ne aka fara irin wannan abubuwa. To har zuwa kuma yanzu wannan zamani da TikTok ya zo, to sai abubuwan suka ci gaba da ƙaruwa. Kuma abin da zai baka haushi shine za ga mutanenmu yanzu ko a kafafen sada zumunta, duk inda ake sa wa'azi ko kuma harka na faɗakarwa, za ga mutanen ba su samu da wannan shafi ba. Amma duk inda ake abubuwan da bai dace ba, za ga mutanenmu nan suke taruwa. Sannan kuma wasu sai ka ga sun taru suna yin comment, suna zagin mai wannan abu, wanda kuma ni na tabbatar wannan zagin da kuke mishi kuna ƙara mashi ƙarfin gwiwa ne, domin su kafafen sada zumunta babu ruwansu. In dai bidiyo sun ga an yi liking, sun ga an yi sharing, sannan kuma sun ga an yi comment, to za su nuna cewar suna ganin cewa lalle wannan bidiyo ana son shi ne, kuma haka za ka ga sun ci gaba da yaɗa shi. To amma idan har ka san cewar mutum abin da yake ba daidai ba ne ba, na farko kaga ba za ka kalli bidiyon shi ba na farko, sannan ba za ka mai liking ba, na biyu ba za ka mai sharing ba. To amma za ka ga duk wani abu da aka tallata ta ɓangaren addini, mutanen mu za ka ga babu ruwansu da shi, kuma wannan abun ba za su taɓa tallata shi ba. Amma duk wanda yake abin da ba daidai ba, shi za ka ga suna tallatawa gaba gaba. Shi kuma za ka ga idan mutum ya fito yayi abin da ba daidai ba, su za su fito suna yaba masa, su nuna cewa lalle wannan abin da ya daidai ne, kuma su sun san cewa wannan abin ba daidai ne ba. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san akwai irin wannan 'yan mata da dama wanda ƙuru-ƙuru dama kowa san cewa lalle suna fitowa ne suna yin abubuwa wanda bai dace ba. Amma kuma sai ga ko da wani lokaci mutane suna yawon cewa lalle ina son ki kaza kaza da irin wa'annan kalamai, wanda kuma kai ka san cewa ba fa son ta kake dan Allah ba. Wanda kuma da dama shi wanda za su fito suna wannan comment din, inda za a ce lalle ya fito ya auri irin wannan budurwa da yana cewa lalle yana son ta din, to za ka ga ƙarya ne, ba auren ta zai ba, kuma bai taɓa fitowa ba zahiri ya ce yana son ta din. Kuma abin da zai baka haushi kuma, su irin wa'annan mata wanda suka riga suka sa fitowa a kafafen sada zumunta, suka ga suna samun manyan kuɗi, to lalle za ka ga duk in za su yi aure ba za su taɓa auren talaka ba. Ga su dai su asalin su 'ya'yan talakawa ne, dole sai an zaɓi babban mai kuɗi shi suke so su aura. To za ka ga wajen irin wannan gurin wata a ƙarshe sai ga har ta zo ta gama rayuwanta ba za ta yi auren ba, saboda duk wanda ya zo zai aure ta mai ƙaramin ƙarfi, za ta nuna cewar ba wannan take so ba, ta samu rayuwanta guri dole sai mai kuɗi, alhalin ga ta iyayenta talakawa ne. Wasu ma za ga gidansu abincin da za a ci ma babu, kuma haka nan su suka yi haƙuri suka rayuwarsu a cikin haka. To amma ita ce kwata-kwata ta samu kanta rayuwar ƙarya. To kuma wannan rayuwar ƙaryar da suke ɗiba, to da dama shi ke cutar da su, tunda za ka ga wasu dama wanda za su suna son su, za ka ga matsafa ne, inda za su iya ɗaukar su su kai su ɗakin otal. Wani lokaci sai dai ka ji an waye gari an ce an ga gawar yarinya an cire mata kai, ba wanda ya wannan aika kuma ya riga ya gudu, kuma ba san ko ne ba. Da dama duk irin wa'annan yana faruwa ga irin wannan mata. Abin da zai baka haushi, duk kuma wa'azin da zaka zo ka gaya musu gaskiya cewa wannan abun fa su guji shi saboda lalle akwai hadarin sa, ga irin hadarin sa, ga irin hadarin sa, to amma ba za su taba ji ba. Su sai su ta ganin cewa lalle kamar kana musu hasada ne ko kana musu bakin ciki ne. Domin idan ba ku manta ba, a kafafen sada zumunta akwai babban malamin addini Dr. Hussein Kano, wanda ko da wani lokaci yana fitowa ne ya yi 'yan daudu wa'azi da karuwai. Amma ka duba ka gani yadda suke fitowa suna zaginta, suna cin mutuncinsa, suna aibata sa, suna ganin cewa lalle duk abin da yake ga musu na gaskiya ba daidai ne ba, wanda kuma shi yana yin haka ne lalle ya taimake su. Kuma hakan da yake ɗin nan duk duniya ba su da wani masoyi kamar su, domin duk wanda zai fito ya ga ma gaskiya, ya ga wani abu da zai cutar da kai, ya ga ma cewar ka gyara, lalle ba ƙaramin masoyin ka ba ne ba. To amma su wa'annan mata za ka ga duk wanda zai fito ya gaya musu haka, to su suna ɗaukar wannan cewa lalle maƙiyan su ne, kuma suna ɗaukar cewar ya ci amanar su ne. To shi yasa shi kanshi Dr. Usaini Kano daga baya ko da ya fito yana mutum wa'azi, ya ga cewa lalle ya bijire, ya ta zage shi, ya ta tsine min, to wani lokaci zaka ji da kanshi ya ce to shi yanzu in dai wani ne ya haƙura ya daina mai wa'azi, ya ƙyale shi, in ya ga dama duk abin da ya so ya je ya shi dai dama na shi faɗakarwa ne, Allah ya bashi ilimi kuma ya amfani da iliminsa, lalle ya faɗakar da mutane wanda ya kamata lalle in sun bari yanzu ruwansu, in ba sun ƙi su bari, shi dai yanzu kaga babu ruwansa, ya riga ya iya abin da yake ganin wanda zai iya. To amma da dama wasu in an musu wa'azin za ka ga suna bari, amma wasu kuma sai ga lalle kamar an zuga su inda za su ci gaba da yi. Ko kwanakin nan kuna dai ganin yadda wata ƴar gidan sola ta mutu wadda ake kira da Zee Lagos, wanda ƙyar ne fa aka samu aka gano gidan iyayenta a matsayinta na ƴa musulma. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Bidiyoyin mutane na faman fita a arewacin Najeriya. Kai, yanzu nan naga bidiyon wata baiwa Allah ya fita ana yawo da shi a ban san me ke damun mutanen ba. Ta ya zaka ɗauki Strait of Hormuz ɗinka ka ɗauka ka tura wani? Ku shigo ajina na muku lecture akan taka tsantsan class 101. Doka ta farko shine kada ku kuskura ka tura saurayi ko budurwa hoton tsiraicin. Ba sa gogewa, wallahi azimu ba sa gogewa. Kuma ba za su tashi fito da shi ba har sai sanda ka samu nasara a rayuwarka fa za a fito da shi domin a zubo da kai ƙasa a cima mutunci. Duk abin da ya shafi Strait of Hormuz ɗinka, kada kuskura ka tura wani. Wai wani one time view, wallahi ba sa gogewa. Tura mutum one time view da waya, wannan waya ɗauki wata waya ya recording ɗin shi, shikenan an gama da kai, an cuce ka. Bugu da ƙari, kullum na maimaita muku, guji da soyayya ta koma ƙiyayya. Wannan sauran da ke "I love you, I love you" da shi, wata ran za a bambaje. Akwai mijin da ya fitar da tsiraicin matar shi saboda ya sake ta. Akwai waɗanda ma ba su suke fitarwa ba, wasu suke karɓar wayar su tura su fitar da shi a rashin sani. Wani mistake da wasu ku suke shi ne sai ka je ka tumbur ba kai ba kai a cikin ka ɗauki hoto a gaban madubi. Kuma ka bar shi a ɓoye ka ba tare da gama ka goge ba. Ina laifin ka ajiye madubi ka kalli kanka zigidir, ka juya ka juya ka gama, ba sai ka ɗauka a waya ka saving ba? Yawa daga cikin wanda bidiyon suke fita ba ma iskancin suke ba ake fitar da shi. Wani kai bidiyon ka ajiye a wayar ka ne, wata ƙawa ko wani aboki zai karɓo ya fa fum ya fitar da shi. Ko waɗanda a wajen gyaran waya aka fitar musu da videos. Akwai waɗanda mistakes suke strict da shi. Yanzu abin baya zama makana, ta za ka kware Strait of Hormuz ɗin ka ɗauka ka tura wani akan me? Har ma 'yan Snapchat su ji labari domin sun saki jiki akan Snapchat ɗin nan. Yanzu duniyar nan ta ɓaci. Wallahi yanzu duniyar nan ta ɓaci. Mutane ba a zama da mutane tsakani da Allah. Allah subhanahu wataala ya shirya mu baki ɗaya ya sa mu dace. Sai ne raba mu da irin waɗannan munanan ƙaddarorin.
A jama'a, assalamu alaikum. A yanzu na ga wannan hoton yana ta yawo a kafar Facebook, wai ana ce wai wannan wata ne ta je ta bawa saurayinta kanta, shi kuma ya ɗauka ya yi bidiyo ya daura a social media. Sannan kuma wai kuna cewa ba a kyauta mata ba. To mijinta ne? Inda mijinta ne ya ɗauka ya daura, sai ku ce bai kyauta mata ba. Ai dama amfanin zunubi romonta, wa ya aike ta? Wai ku mata dole ne sai kun ba wa maza kanku ne? Dole ba komai ba ne fa yake jawo irin wayannan abubuwan, wallahi kwaɗayi ne da son abun duniya. Wallahi kwaɗayi ne. Daga zaran sun ga namiji ya ɗan ƙoshi, ya ɗan mulmule kawai, shikenan sai a fara sake, sai a fara ce ga na gaskiya ya zo. Wallahi ba su ga komai ba tukunna. Ko ku daina ba da kanku, ko kuma in dai yan iska ne matsiyatan maza, yanzu kuka fara haɗuwa da su. Wallahi idan ba ku daina bawa kanku ba, yanzu kuka fara haɗuwa da tsinannu yan iska matsiyata. Wallahi ya ɗauki komai ya daura a media duk duniya su gani, shi ba komai ba ne a gurin shi. Ni ba na ganin laifin shi yayi. Ku daina bawa maza kanku shine kawai. Ha, kun riga kun ɗauki nauyi wanda ya kamata a ce iyayenku kuka daurawa, kun je kuna daurawa maza. Wayancan mazan kuma su ba dan Allah suke muku ba. Eh, su ba su yin abu a banza, sai ku je ku ɗaukar nauyi ku daura musu a kai. Kun bar iyayenku, kun manta da su, kun manta da Allah. Kun manta da Allah shine yake biyan buƙata. Kun je kun daura wa namiji. Ai ba ku ga komai ba tukunna. Na rantse da Allah, zamanin da ake ciki yanzu nan, wallahi wallahi mai sauƙi ne. Ku ci gaba, kar ku yi wa kanku fada. Kar ku gane cewa ɗaukan jikinku ku ba wa namiji kuskure ne. Kar ku gane, ku yi ta yi. Wallahi ku yi. Ba ku ga ba abun da kuka fara gani tukunna, ba ku ga komai ba. Yanzu tsakani da Allah, wannan yarinyan idan an ce maka za ta aikata wannan abun, za ka yarda? Da ba don ya ɗauka ya turan ba? Wallahi ba wanda zai yarda wannan za ta aikata wannan abun. Me Allah bai miki ba? Kyau, ka duba ga ta nan kyakkyawa ne, kyau iya kyau, amma shi ya nuna mata ita banza ce. Ya ɗauka ya tura. Eh, Allah ya sa mu dace kawai.
Hausawa suka ce wai idan kunne ya ji. Ga wani ƙaramin labari da ya faru da ni, nike so in gaya muku domin a kiyaye. Sun zo wajena ita da ‘yarta, uwa ce da ‘ya, kuma ina ba ku haƙuri. Ina mai ba ku haƙuri, ban kama suna ba, kuma ba wanda ya san wannan abin daga Allah sai ku sai ni. Ko da kun riska wannan bidiyon, ku yi haƙuri. Zan yi bidiyon nan ne domin ya zama izina da kuma ya zama wa'azi ga sauran mata masu irin waɗannan ɗabi'u da halaye. Wallahi ba zan yi wannan bidiyon ba don in ci mutuncinku ko kuma in tozarta ku ko kuma in yi wani abu wanda zai zubar da mutuncinku. Ba wanda ya san wannan abun, ku kun sani. Yarinyar ta kasa zama gidan mijinta. A duk lokacin da ta je ɗakin mijinta, cikin biyu za a yi ɗaya. Ko dai ta jin ihu, ta jin kuka, kuma a rasa inda kukan yake. An yi haka ya fi a ƙirga. Ko kuma wani ɓangare daga cikin ɗakinta sai a ga ya ƙone, ya kama da wuta. Wannan ita ce matsalar da ta dame su, aka rasa yadda za a yi.
Yarinya tana son mijinta, miji yana son yarinyarsa, yarinya, amma kuma zaman gidan miji ya gagara. Daga ta taka ƙafa ta shiga cikin ɗakinta babu zaman lafiya, amma tana dawowa cikin gidansu mahaifiyarta za ta zauna ƙalau kamar ba ita ba. An je wajen mutane da dama domin a nemi magani. An je, an je, an nemi maganin iska, an nemi maganin wane ne, amma abu yana nan kamar kullum ƙara ma wuta fetur ake yi. Allah cikin ikonsa da yardarsa suka zo wajena, suka kawo min bayani ga abin da ke faruwa. Ni kuma na buɗi baki na ce musu, da Allah ku ji tsoron Allah, babu wani abu da ya faru kafin auren nan? Ina nufin babu wani abu da aka ce an muku ko kun je an muku wani aiki ko kaza? Suka nuna ba komai kuma lafiya ƙalau. Na yi tambaya suka ce wannan shine magana ta gaskiya. Me zai faru? Uwa ta tafi lokacin sallah yayi, ta ce za ta je ta yi sallah. Yarinya ni ma zan je in yi sallah, muka bar yarinya ita kaɗai. Da muka gama sallah ni na riga dawowa. Za ku yi mamaki. Yarinya ta ce, malam ka yi haƙuri, zan gaya maka gaskiya. Kuma mamanmu bata san zan faɗi wannan maganar ba. Na san akwai wani abu guda ɗaya da muka aikata ni da mahaifiyata kafin a kai ni ɗakin miji. Lokacin da wannan saurayi yake nema na yana gina wannan ɗaki da yake cikin gidansa, ya ɗauke ni ya ce mu je in ga wannan ɗaki. Ya nake son a tsara min falo? Ya nake so a tsara min falo na? Ya nake so a tsara min kicin ɗina? To a lokacin da za mu yi tafiyan nan, sai da za mu tafi gidan nan, sai na gaya wa mahaifiyata. Sai ta ce min in ce masa ya ɗan ɗaga zuwa wannan ganin aiki sai nan da kamar sati ɗaya. Ashe a lokacin akwai abubuwan da ita uwar take shiryawa. Wannan sati ya cika, wannan bawan Allah ya zo ya ɗauki yarinyar nan ya ce mu je in nuna miki yadda aiki yake. Ba a yi filasta ba. Gini ya kai tsawo, ya kai linta. Me ke faruwa? A lokacin da za su tafi, ita wannan uwa ta ba yarinyar nan wani ƙunshi, ta ce idan ta je ta duba inda ake aiki, tunda ba a ya ce ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ta binne wannan abin a cikin falonta. Domin idan aka binne shi za a zo a sa ƙasa, a zo a sa a yi filasta, a sa tiles, a sa, wato wannan ƙulli da yana ciki. Wannan yarinya haka ta yi, ta ɗauki hankalin shi da surutu har ta samu ta maƙala wannan abin, ta samu da ta tuttusa shi cikin tsakanin bulo, wato ramukan bulo. To wannan abu da ta sa, uwarta bata gaya mata menene ba, ita ma bata san menene ba. To wannan abin shine ya hana ta zaman gidan aure. Allah sarki, uwar gida tana can ta tarbi ‘yar uwarta amarya cikin kyakkyawan zuciya, cikin nasara, cikin fatan alkhairi, cikin an kawo mata wadda za ta taimaka mata da ita da mijinta da iyalinta. Ashe su akwai wani nufin su a kanta. To Allah subhanahu wataala da yake baya bacci, kuma Allah subhanahu wataala a kullum yana taimakon mai gaskiya. Duk yadda ƙarya ta kai tsawo ta kai tsini sai ta faɗo. Sai gashi su suka binne kayansu kuma su suka kasa zama a gidan miji. Wannan abin da akarami ya faru ƙiri-ƙiri, ra'ayil aini, wallahi ba ƙarya ba. Da yarinyar nan ta gama faɗin wannan magana, na ce to kar ki gaya mahaifiyarki, kar ki gaya mata kin gaya mu. Haka aka yi ba sun tafi. Bayan wasu kwanaki na ce na kira uwar, na ce ta zo ita kaɗai. Da ta zo na ce to ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma ni na san wannan yarinyar da ta samu bata zauna a gidan mijinta ba, ta kasa zama. Na ce mata billahi allazi la ilaha illa huwa akwai abin da aka sa a cikin ɗakin. Kuma ba kowa ya sa ba, ku kuka sa. Saboda haka wannan abin da kuka sa ku je ku cire, in kun cire za ta zauna lafiya.
Wannan ta kama borin kunya, ta gama salati, ai ita wannan abu ta yi ne, ta san ta an yi wani abu, amma ai domin miji ta zauna lafiya da mijinta, kar kishiya ta yi mata kaza, kar a yi mata kaza. Na ce to ku kuka caka ma kanku wuƙa. Yanzu sai ki je ki samu yakki inda ta je ta sa wannan abu, sai a je a lallaɓa a cikin sirri, a je a cire shi, a shafa gurin, kun zauna lafiya. Wallahi ƙalubale ne gare ku mata. Duniyan nan me kuke nema ne a kanta? Wani guri ne, wace shimfiɗa aka yi muku a duniyan nan da za ku zauna har ku riƙa irin waɗannan abubuwa? A kan me? Da fatan kowa ya ji kuma ya gyara. Ba abin da yake zaunar da kai lafiya a gidan mijinka sai gaskiya da amana da kuma tsare mutuncin miji da tsare mutuncin kai. Mata, ku yi hattara.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.